Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wata 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji shugaba Macron na Faransa ya zargi Amurka da ƙoƙarin raunana Turai da mayar da ita ƙarƙashin ikonsa. Gwamnatin Siriya ta sanar da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 4 da ƙungiyar SDF ta Kurdawa. A Najeriya kuwa an kammala lakcar tunawa da Firimiyan Arewa Sir Ahmadu Bello, inda aka taɓo batun matsalar ilimi a arewacin ƙasar.
Wato ya kamata dukkanmu mu yadda cewa harkar ilimin nan
Zan sake.
sai kowa ya sa hannu. Kowa ya sa hannu. Misali, ana nan ana bin iyaye masu kawo 'ya'yansu makaranta, ba sa yi. Ta wani ɓangaren kuma za a kan cewa ta ɓangaren gwamnati kenan, makarantar wata da yaran amma ba malamai. Saboda kowa sai yayi nasa.
An shiga rana ta biyu da fara yajin aikin sai baba ta gani ga ma'aikatan hukumar yankin Abuja kan bukatun da za a biya musu, ciki kuwa har da batun fansho.
Muna da bukatu ne, ana taka mana da yawa a gurin aiki. Akwai kuɗin da ake tara a ajiye maka a gefe. To wannan pension ɗin da muka tattara tun watan 5 ba a kai shi inda ake mana ajiya ba. Ma'aikatan wucin gadi ba biya su aikinsu ba har shekara ɗaya.
Akwai kuma labarin wasanni a cikin shirin, amma bari na fara haɗa ku da Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar.
Buƙatar Trump ta mamaye yankin Greenland da barazanarsa ta sanya haraji kan ƙasashen Turai da ke adawa da hakan su ne batutuwan da suka mamaye taron Ƙungiyar Tattalin Arziki ta Duniya da ake yi a Davos. Shugaba Macron na Faransa ya zargi Amurka da ƙoƙarin raunana Turai da mayar da ita ƙarƙashin ikonsa. Shugabar Hukumar Gudanarwar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta yi alkawarin mayar da kakkausar martani. Shi kuwa gwamnan California ɗan jam'iyyar Democrat Gavin Newsom ya buƙaci ƙasashen Turai da su tashi su yi tsayuwar daka su nuna wa Trump cewa bai isa ba. Ana sa ran Trump ɗin zai gabatar da jawabi a taron gobe Laraba. Majalisar Turai na shirin dakatar da amincewa da yarjejeniyar kasuwanci tsakanin Tarayyar Turai da Amurka da aka cimma a watan Yulin bara, a yayin da takaddamar da ake yi kan Greenland ke ta'azzara. Majiyoyi sun shaidawa BBC cewa za a sanar da matakin ne a gobe Laraba. Yarjejeniyar ta amince da raba harajin da Amurka ta yi barazanar sanyawa kan kayayyakin Turai da kashi 2. A yayin da ake ƙoƙarin kammala yarjejeniyar, Tarayyar Turai ta dakatar da harajin ramuwar gayya da ta sanya kan kayayyakin Amurka. Sai dai idan ba amince da yarjejeniyar ba ko aka dakatar da ita, haraje-harajen za su soma aiki ranar 7 ga watan Fabrairu. Kasuwar hannun jarin Amurka ta samu koma baya bayan masu zuba jari sun fara jan ƙafa saboda batun Greenland da kuma fargabar barkewar yaƙin kasuwanci a tsakanin ƙasashen da ke makwabtakar tekun Atlantika. Kasuwar ta karye da kusan kashi 1.5 a yau bayan an rufe kasuwar a jiya Litinin saboda hutun aiki. Kasuwannin Turai kuma sun samu koma baya a rana ta biyu a jere. Darajar dala ta faɗi a daidai lokacin da zinare da azurfa suke ci gaba da samun tagomashi. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Siriya ta sanar da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 4 da ƙungiyar SDF ta Kurɗawa bayan an cimma matsaya kan makomar yankin Hasaka, wanda akasari Kurɗawa ne a yankin. Ƙungiyar SDF ta ce ta dukufa wajen tabbatar da tsagaita wutar muddin bata fuskanci nan gaba ba. Wakilin Amurka na musamman a Siriya Tom Barrack ya ce wannan shirin ne dama mafi mahimmanci da Kurɗawa ke da ita a yanzu a Siriya. Tun da farko a yau, SDF ta ce ta janye dakarunta daga sansanin Al-Hol, inda ake riƙe da dubban mata da yara mutanen da ake zargi 'yan ƙungiyar IS ne. Hare-haren da Rasha ke kaiwa babu ƙaƙƙautawa kan cibiyoyin makamashi na Ukraine sun yi sanadiyyar katsewar lantarki da ruwa da na'urorin ɗumama wuri a Majalisar Dokokin Ukraine da ke Kyiv. Wani ɗan majalisa ya wallafa cewa yanayin ofishinsa ya kai maki 12 a ma'aunin Celsius.
Sai dai ya ce hakan ba zai hana su yin aiki ba. Magajin garin Kyiv ya ce harin Rasha na biyu mafi girma a babban birnin a wannan watan ya jefa rukunin gidaje kusan 6,000 cikin tsananin sanyi. Vitali Klitschko ya ce dole sai da mutum kusan 6,000 suka fice daga Kyiv cikin wannan watan saboda sun kasa ci gaba da rayuwa cikin wannan yanayin. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Za mu faro daga ƙasar Siriya. Gwamnatin Siriya ta ce an cimma kwarya-kwarya fahimta da mayaƙan Kurdawa na SDF kan matsayin wani yanki da har yanzu suke iko da shi. Gwamnatin ta baiwa SDF ɗin kwanaki 4 ta amince da shirin daidaita kan yankin Hasaka wanda ke arewa maso gabashin Siriya. An dai cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu a ranar Lahadi, to amma kuma duk da haka sun ci gaba da gwabza faɗa. Ga rahoton da Umar Shehu Leman ya haɗa mana.
Al'amarin ya daɗe da zama mai sarƙaƙiya game da fafatawar da ake sa ran za a yi tsakanin gwamnati a Damascus da kuma dakaru SDF a yankin arewa maso gabas, wanda aka shafe watanni ana fuskanta. Gwamnati burinta shine ta sake ɗinke rarrabuwar kawuna da Siriya ta faɗa ciki domin ta zama ƙasa ɗaya dunkulalliya tare da cin gajiyar rijiyoyin mai da sauran albarkatun tattalin arziki da ke ƙarƙashin ikon SDF. Shi kuma rukunin da Kurdawa ke jagoranta, rayuwarsu da kuma babban yankin Siriya da ke ƙarƙashin ikonsu ne ke cikin haɗari, tare da muradinsu na kafa yankin Kurdawa mai cin gashin kansa. Sannan kuma makomar gidajen yarin da ke tsare da dubun dubatar mutanen da ake zargi da zama mambobin ƙungiyar ISIS tana ɗaya daga cikin abubuwan da ke tattare da wannan dambarwa. A farkon yau, dakarun SDF sun ce sun janye dakarunsu daga sansanin Al-Hol, inda ake tsare da dubban mata da yara waɗanda ake zargi mambobin ƙungiyar ta ISIS ne. Rundunar sojin gwamnatin Siriya ta zargi dakarun SDF da barin sansanin ba tare da jami'an sun samar da tsaro ba. Yiwuwar tserewar fursunonin ISIS ya jefa fargaba da firgici. A halin yanzu, ɓangarorin biyu na iya sake ja da baya daga wata gagarumar arangamar soji. Gwamnati ta ba dakarun SDF da Kurdawa tabbaci game da yadda za a gudanar da lardin na ƙarshe da ke hannunsu, wato Hasaka, kuma an ce dakarun gwamnati ba za su shiga garuruwa da ƙauyukan Kurdawa ba. Wannan na iya tabbatar da cewa yarjejeniyar ta ɗore a wannan karon, amma har yanzu akwai yiwuwar rikicin ya sake ƙazanta.
A gaida Umar Shehu Leman, to bar shirin ya nufi Najeriya, inda aka kammala taron lakcar shekara-shekara ta tunawa da Sir Ahmadu Bello karo na 12 da bikin karramawa mai taken bayar da damar da ta dace wajen samun ilimi mai inganci a arewacin Najeriya a lokacin ɗaukar mataki na zahiri. Taron wanda aka yi a birnin Dutsen jihar Jigawa ya samu halartar wasu gwamnonin arewacin Najeriya da dattawa da kuma ƙwararru, inda aka tattauna hanyoyin da za a inganta harkokin ilimin yankin arewacin ƙasar wanda bayanai ke cewa yana cikin mawuyacin hali. Honorable Faruku Adamu Aliyu na cikin dattawan yankin da ya halarci taron kuma ya bayyana Zaradin Lawal yadda ke kallon matsalar ilimi a arewacin Najeriya.
An zaburar da mahukunta, an zaburar da jama'a, an zaburar da duk wani mutumin da yake arewa cewa shin wani ƙalubale ne yake gabanmu. An yi maganar almajirci, an yi maganar yaran da ba sa zuwa karatu, an yi maganar rashin aikin yi da sauransu. To ta maganar ilimi dai, tsakani da Allah, to alhakin nan ba akan gwamnati kaɗai yake ba. Wato ya kamata dukkanmu mu yadda cewa harkar ilimin nan sai kowa ya sa hannu. Kowa ya sa hannu, misali ana nan ana bin iyaye ma su kawo 'ya'yansu makaranta, ba sa yi. Ta wani ɓangaren kuma za a kan cewa ta ɓangaren gwamnati kenan, makarantar wata da yaran amma ba malamai. Saboda kowa sai yayi nasa.
Amma ana cewa kamar haƙƙi ne na gwamnati ita kaɗai, har doka ma za ta iya ta tursasa mutane su je makaranta saboda miliyoyin yaran da ba sa zuwa makaranta a arewa.
To gaskiya ne, akwai irin wannan dokar ai tana nan, amma ya za ka yi da mutanenmu wanda wasu sun yadda da almajirci kawai? Ya za ka yi da mutanen da ba su yadda karatun boko ba? Ya za ka yi da wanda kwata-kwata ma yana wani ma yana nan arewan cewa yake cewa boko haramun misali? To ya za ka yi da irin waɗannan mutanen?
Gaskiya ne, gwamnati tana da hakki, hakkinta gwamnati tirsasa din. To su ko mutane su yadda a tirsasa su yi wannan abin.
Ga misali, ga batun almajircin nan, zaka ga wasu da dama suna cewa tsananin talauci, ba za su iya ɗaukar nauyin iyalansu ba, babu kyakkyawan yanayi, gwamnati bata samar da tsari da al'amura za su daidaita ba, shi sa wasu suke tura 'ya'yan su tafi su je su nemo abinci da kansu.
Ai ko addinin Musulunci ba a ce gwamnati ɗauke maka komai ba, babu. Kuma addinin Musulunci bai ce ka ta haihuwa ba. Ka duba misali, to ai mu muke gani a arewa, wannan matsalar tamu ce. Idan wannan shine daidai, to ai ga mu nan ga duniya.
Wasu na ganin duk shekara za a taru a yi lakca irin wannan, babu wani takamaiman mataki da ake ɗauka na magance matsalolin, sai dai idan shekara ta zagayo a zo a maimaita zance a kuma watse, babu wani abu a ƙasa. Me ya kamata a yi na daban a wannan karan, saboda matsalar nan kullum karuwa take?
Shugabanni su tsoron Allah shine kamar yadda ka faɗa, gaskiya ne, a tare a sha shayi, a yi magana, a rufe, sai baɗi. Kamar yanzu banan nan mun gama, mun ce baɗi za a haɗu a Mina. To kamata ya daga yanzu zuwa baɗin nan, lalle idan baɗin nan ta zo, idan aka je Mina ɗin nan, a ga kan cewa mana bambanci aka samu tsakanin Dutse zuwa Mina. Misali, yanzu an tashi yau an ɗau tuta an ba mutanen Mina kan cewa a shekara mai zuwa a watan Janairu a tare a can. To lalle ne abubuwan nan da ita professor ta fito da su, ta kawo misalai jihohi irin yadda ake matsaloli. Kamar an yi magana gwamnan Naija na da shi shugaban wannan ƙungiya ya ce a lokacin da yake gwamna, yake shugabancin gwamnonin arewa, ya san akwai babu jihar arewa, ya ce, da take da kashi 50 na malaman makaranta. Misali, ya ce akwai makarantar da a lokacinsa, ya ce bai san yanzu ba, cewa sai ka je ka tadda makaranta daga headmaster sai malaman Arabiya, wanda na tabbatar har yanzu jihohin arewa suna da irin wannan. So mahukunta su kuma su tsoron Allah cewa lalle lalle ne bai kamata a samu makaranta a kowace jiha arewa kan cewa makaranta malami ɗaya ba ne. Lalle ne kuɗaɗen da ake sawa na hanyoyi, to a rage aikin hanyoyin nan da ake yi, hakika a mai da shi harkar ilimi.
Wani zai ce kamar gwamnatin ku ce, kuna faɗa musu irin wannan shawarwar?
Ito Allah ya sani, akwai malamin da ya faɗa min cewa irinmu haramun ne mu fito fili mu gaya wa gwamnati maganganun da za mu iya gaya musu a ɗaki. Allah ya sani, Allah ya sani, shugabannin muna gaya musu daidai abin da ya kamata su yi, kuma haƙƙi yana kansu.
Honorable Faruku Adamu Aliyu kenan a tattaunawarsa da Zaharaddin Lawal. To hukumomi a Jamhuriyar Togo sun tabbatar da kama tsohon shugaban mulkin sojin Burkina Faso, wato Paul Henri Sandaogo Damiba a Lome. An kuma ta sakiyarsa zuwa Wagadugu kamar yadda hukumomin Burkina Faso suka buƙata. A wata sanarwa da ma'aikatar shari'a Togo ta fitar, ta ce a ranar 12 ga watan nan ne gwamnatin Burkina Faso ta aiko da buƙatar ta sakiyar Mr. Damiba zuwa gida, wanda ake zargi da laifukan da suka hada da cin hanci da rashawa da halasta kuɗin haram ta hanyar azurta kanshi da karɓar kuɗin sata. Ga rahoton Abdu Halilu.
Bayan yin nazari da hukumomin ƙasar Togo suka yi kan buƙatar hukumomin ƙasar Burkina Faso, hukumomin ƙasar ta Togo sun ɗauki matakin da ya dace kamar yadda ma'aikatar ministan shari'a ƙasar ta Togo ta sanar, cewa an dakatar da Damiba a ranar 16 ga watan Janairun nan a ƙarƙashin dokokin sammaci na ƙasa da ƙasa, kuma aka tsare shi. Gwamnatin ƙasar ta Togo ta bayar da tabbaci a ƙarƙashin tabbacin da ta samu daga ƙasar Burkina Faso da ya shafi lamarin ƙasa, mutuntawa da kuma gudanar da shari'a akan gaskiya da bin doka da oda kan Mr. Paul Henri Sandaogo Damiba, babu kuma magana hukuncin kisa. Kotun ɗaukaka ƙara ta Togo a cikin rana ɗaya ta amince da ta sa shi, kuma a ranar 17 ga watan Janairu aka miƙa Damiba a cikin hannun hukumomin ƙasar Burkina Faso, cewar ma'aikatar shari'a ƙasar ta Togo. Ta sa shi na da halaƙa ne da sabbin zarge-zarge da hukumomin mulkin ƙasar ta Burkina Faso na yanzu ke mishi, cewa Damiba na da hannu dumu-dumu a cikin wani yunƙurin juyin mulki da aka kitsa a farkon wannan wata da bai yi nasara ba. Ministan ma'aikatar tsaro ta Burkina Faso, Mamadu Sana, a gidan talabijin na ƙasar ta Burkina Faso ya sanar da cewa a ranar 3 ga watan Janairun jami'an tsaro sun murƙushe wata munakisa da aka kitsa domin kawo yamutsi a cikin ƙasar ta Burkina Faso da shirin kawar da shugaba Kapitan Ibrahim Traore. Tisa ƙeyar Damiba Zuwa Burkina Faso ƙarƙashin tuhume-tuhume masu yawa ana ganin zai iya kawo tashin hankali a cikin sojoji da kuma 'yan siyasar ƙasar. Masu nazari kan lamuran siyasa ƙasar ta Burkina Faso na hasashen cewa zarge-zargen da ake ci gaba da yi za su iya kara rabuwar kanu a cikin sojoji da kuma za a iya aza ayar tambaya kan gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso ko za ta ci gaba da zama a cikin tashin hankalin 'yan tawaye da kuma rarrabuwar kanu a cikin gida ko kuma yaya za ta kasance.
To a gaida Abdu Halilu da rahoton da ya haɗa mana. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe wato 8 ne saura minti 16 a wato ƙasar ta Togo. A Najeriya kuwa ƙarfe 9 ne saura minti 16. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Za mu je kuma jamhuriyar Nijar.